Idan kina nan, to ni ma abun ina nan.
Ɗanɗanon zancen ka baya yin sata, ko daɗi ba za ya kai shi daɗi ba.
Duk shuka mai fure a launinta da kyawo, duk ƙwallo kan a gan shi sai an cire ɓawo. Zan taka har gida sadakin ki na kawo. In dai sarki yana kyau da amawali, ke kuma kin fi kyau idan kin saka tozali. Ko a gidan ku ba kamar ki.
Shikenan. Kina matar aure? Kina waƙa tare da wani? To shikenan. Ba zan hana kaka ba. Ba zan hana kaka ba. Kawai bari in shiga rijiya. Na rufe da haka. Bari in shiga rijiya.
Ɗanladi ne mai wanki da guga.
Ɗanladi ne mene?
Ɗanladi ne mai wanki da guga.
To ka zo za ka guga ko? Rashida! Rashida! So nawa? So biyu ko? Rashida! Na rantse da Allah. Bacin mahaifinki mai amana ne. Idan ba ina sake ki. Kafin ma sake ki sai na kakkarya ki. Duk zato na. Waƙar da na ji ana yi. Na ɗauka Salman Khan ne ya zo. Saboda mun yi da shi a mafarki cewa zai zo Najeriya. Zai kuma yi waƙa a Najeriya. Sai na ɗauka abin duk ya ma zo din ne cikin gidana ne. To amma Rashida, ma idan kin ga dama sai in fada. To da in sake ki nan fada, wanne kika fi so? No, sai na yi da, sai na yi da. Ke, in kalle ido na da kyau. Na bai zaman Lagos. Ko ba kawo shi nan. Ba ki sani ba? To babu irin sana'a da ban yi ba. Na yi doya da kwai a Lagos. Na yi karota. Ke, na yi wanke-wanke, na yi tuwo-tuwo, na riƙe gidan solo, gidan karuwai na gina sosai, na kashi bakwai da kuɗi na. To amma sanadin ki na dawo arewa saboda a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma ke sai na fada. Ko da yake na fada ma na kashe kai na, ina da ragowar bashin da nake na 300. Sai a hana ni.